To masha Allah, barkamu da dawa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, kuma shiri da muke tattaunawa akan abin da ya shafi matsalolin aure. Shiri wanda nake ta kiranye, nake ta yekuwa mu ga al'ummar da ya kamata su ɗauki nauyin wannan shiri mai albarka. Duba da wato ɗan masani, kullum ina magana cewa al'umma su zo su ɗauki nauyin wannan shirin, wannan fa sadakatar jariya ce.
Gaskiya ne.
Saboda shiri ne wanda yake ilmantarwa, yana taimakon 'ya'yanku, yana taimakon iyayenmu, yana taimakon ƙannanmu, mazajenmu, 'yan uwanmu, al'ummar musulmi baki ɗaya. Ana gane zaren. Wato aure yana ta yin wasu abubuwa mara daɗi. Akwai wata waƙa da na ji Adam Zango yayi akan batun aure, ya lissafo wasu jeri, ya faɗa ya ce auren soyayya a wannan lokaci ya ruguje, auren ƙiyayya ya ruguje, auren zumunci ya ruguje, aure sai da ya faɗa aure wajen kala nawa, ya ce gaba ɗaya sun ruguje. Idan an ce wannan auren ƙiyayya ne ya rabu, me yasa auren soyayya zai rabu? Wato waƙa tana da hikima, tana da amfani sosai. Zan nemo ta.
Ya kamata.
Eh, zan nemo, suna da matuƙar amfani saboda ya jejjero wasu abubuwa masu muhimmanci. Idan dan masani misali an yi aure na soyayya kamar yadda ya faɗa ya rabu, kai na ƙiyayya, kai bana so misali auren dole ya rabu, to shi kuma auren soyayya fa, a ina za a samu bakin zaren a ɗinke abin ya ƙi wannan? Kuma kafi kowa sani yanzu hawa hawa.
Kuma na soyayyan ne ma yake
hawa farashi a cikin waƙar da Sule ke faɗe ke cewa a gida, a cikin gidajen mu babu gidan da zaka je ba bazawara. Kuma haka ne, yawanci zaka ga cewa ko da misali a cikin gidan, ko ba 'yan mata gidan ba, dole akwai wata bazawara ta zo take zama a gidan, ko kuma ta zo, dole sai ka samu irin wannan abin. Sai yake faɗi a cikin waƙa ta, sai yake cewa to me yasa? To ya kamata al'umma, kamar yadda na faɗa, muna da manya-manyan attajirai a ƙasar nan, tunda wannan shiri ne na ƙasa, ba za mu ce ma wai na jihar, a na duniya ne gabaki da inda kake zaka iya jin mu, kuma ana jin mu dan, tunda misali ko baka ji ba kana iya bin mu a YouTube ɗin mu.
Gaskiya ne.
To ya kamata al'umma, attajirai, manya-manyan 'yan kasuwan mu da ke jihar Kano, Allah ya ƙara musu lafiya, da sauran jihohi na duniya.
Amin ya
Ya kamata har yanzu mu samu wanda zai zo ya bawa wannan shiri gudunmawa, yadda za a haɗa mai ake cewa ƙarfi da ƙarfe domin a ci gaba da samar da shirin yadda ya kamata. Alhamdulillahi, akwai mutanen da suka zo muka fara maganganu da su akan yadda za su tallafa wannan shiri, kuma muna sa ran da yardar Allah wasu ma za su ƙara zuwa, ba wai sai mutum ɗaya ba. In ka zo, kai ma ka zo, kai ma Alhaji ka zo, kai ma ka zo, duk za a haɗa a taimaka, a taimaka a shirin, kuma a taimaka waɗanda suke shirin su.
Kana da ma hanyar da zaka samu wanda zai ɗaukan nauyin, sai kai.
Duk za ka yi. Sannan dan masani, akwai mutane da yawa da suke bawa wannan shiri gudunmawa waɗanda ba sa ma buƙatar a faɗi sunansu.
za ka samu Haka.
Akwai wani bawan Allah wanda ba Allah ya saka masa da alkhairi, suna da yawa irinsu, kuma kamar yadda ya faɗa cewa yana cikin halin rashin lafiya, yana buƙatar a yi masa addu'a. Allah Ubangiji ya bashi lafiya da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Yana ɗaya daga cikin wanda yake taimakawa wannan shiri da su kansu zauran yawanci da ake hira da su, akwai waɗanda ya wawware wanda ya yi musu tagomashi, ya taimake su, kuma yana kan taimaka musu. Sannan saƙonka da abubuwanka sun iso, muna godiya sosai, kuma insha Allahu mu ne maka fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa kai ne ma zaka zo ka ɗauki nauyin wannan shirin gaba ɗaya, saboda abin da yake yi din zai iya ɗaukar nauyin shirin. Allah Ubangiji ya sa kai zaka ɗauka nauyin shirin nan, in ma akwai wanda su biyo daga bayanka, to Allah ya sa kai ne zaka ɗauki nauyin wannan shiri. Muna godiya sosai, Allah kuma ya saka da alkhairi. Wanda kuma aka yi ƙoƙarin taimaka musu, su ma zan yi amfani da wannan damar domin in taya su godiya.
Haka.
Eh, muna godiya sosai. To dan masani, duk da bakin mu ba su zo ba, ba za mu gagara yin abin da ya dace ba.
Haka ne.
Ina ga tunda a cikin labarin nan akwai abubuwa da muka fiffitar, kamar yadda nake so a matsayinka na namiji.
Haka.
Nake so ne maka tambaya da sauran maza da suke tare da mu a wannan shiri, wanda su iya kiran mu kai tsaye duka, da mazan da mata, akan lambar waya 080 66 200 0885. Akwai kuma lambar turo da sako 070.
5253 0029.
Haka.
A tambaya ita ce, wai wani irin abu ne ya kamata a ce mata sun riƙe a gidan mazajensu wanda za su mallaki mazajen cikin sauƙi ba tare da bin bokaye ba, ko ba tare da karɓar wata gurguwar shawara ba, ko kuma wani makircin wanda zai iya haifar musu da matsala?
Na'am.
A matsayinka na namiji wanda kake da iyali, wanda kai ma zamantakewar nan ka santa, kuma an daɗe ana gwagwarmaya tunda ba yanzu aka sauka ba.
Haka. Haka.
Menene kake gani da kai da masu sauraro nake tambaya maza, menene kuka fi so a zamantakewar auratayya mace a ce ta kula da su wanda za su iya mallaka mata mijinta?
To gaskiya akwai abubuwa da dama, amma dai muhimmai, ta san me ka fi so, me ba ka so.
Na'am. Na girki kenan ko?
A'a, koma dai menene abin da zai bata ma rai da wanda ba zai bata ma rai ba, abin da ka fi so da wanda ba ka so. In ta san wannan, ta gama da kai, ta gama da ta samu babbar kissa, ta kama ka a hannu. Sannan akwai kamar abinci, girkin nan da kwalisa, iya shiga, tsafta, kin gane ai, da irin lafazin magana, yadda za ta yi lafazi kamar yadda kika ce ɗazu, irin bayanin da kika yi na kwantar da kai da sauransu, kin fahimta ai, da tarairaya.
Na'am. Kwantar da kai.
Idan ka shigo, ba wai a zo ma da wani abu na gida ba, sai an fara ma abin da ya kamata a yi na tarba wanda za ka ji daɗin da wannan tarbar, kin fahimta ai.
Haka.
Abincin nan dai yana da muhimmanci da wannan tsaftar. Kin ga waɗannan abubuwan guda biyu, wallahi idan ka samu matsala da abin nan, to za a iya samun matsala.
Wato kai a ɓangaren waɗannan abubuwan.
Eh, ta ɓangaren ta dai, kai dai abin da za ka fi so, wanda ba sai ba ruwanka da ba ruwanta da boka.
A kula da kai.
In dai za ta yi maka waɗannan abubuwan.
Ka san ɗazu na ce ai shi namiji yana so ka mai da shi jariri.
Shine.
Inda hali ma rinka nuna masa zaka iya mai da shi cikin cikinki.
Ƙwarai da gaske.
Ka ce haba ai ranka ya daɗe.
Ki killace kuma ki
Da ana saka mutum a cikin ciki a rufe ka, ranka ya daɗe. Ai a cikin ciki na zan mai da kai. Saboda yadda nake jin ka, na fi son in rayu da kai sama da komai, in saka ka a cikin ciki na da jikina mu rayu da kai. Kaga duk mutum da ta dawo da kai.
To kin ga kalamai na soyayya kenan.
Yawa, ba kuma kalamai na jagaliyan ƙasa, akwai kalamai wanda in kine wa saurayinki ko mijinki, haushin ke
Ai kin ga ɗazu a bayanin na faɗa, iya tsara zance da lafazi mai kyau da duk yana cikin wannan abin da kika faɗa.
Yanzu kaga misali akwai mutanen da su kuma a mazan akwai wanda ba sa son irin waɗannan barkatan surutai.
Kissa ce ai babba.
Gara ki abu ki yi shi a aikace akan wannan zubar irin zance irin ai aika sai da nake mutuwar sanka, yadda nake tsantsar sanka, ai ina muradin ka, ai ina jin wannan kina ji zai ce duk a baki yake.
Na yi Zunzurutun mazurarin ƙauna ne a yayin.
Duk an daina wannan magana, zaki wanda za ta fito da gaske a cikin jikinki, wanda ya tabbatar in kina faɗa ta ya san da gasken gaske kike yi.
Zai gani. Yana gani a kwa'idanki a lokacin da kike faɗa, kin gane ai, zuciya da ƙwaƙwalwa za ta gaya masa wannan magana yake yi, Da gaske yake yi.
cewa wannan zancen da kike miƙo masa da gaske ne.
Yana daga cikin babbar kissa, wato mataka ta kiyaye ma dukiyarka, ta alkinta ma, ka shigo gida ka ga komai tsaf tsaf, ka duba, kin san ba abin da mutum ya fi so ya duba abincin nan. Dining table, idan harka ce ta NGRA, ya ga dining table an shirya komai, su tuma ƙasan nan, kin san tuma ƙasa?
Me tuma ƙasa?
Wani abu ne da ake yin an zuba abinci ake ɗan rufawa, ake rufawa a rufa ɗan abincin.
Faranti na rufe abinci.
Mai kama da
Lu'ulu.
Ba lu'u ba, da wannan zan ce zare.
Zare kuma?
Eh, kamar abin da ake saƙa da shi, wanda za a iya kamar jariri ba ana saƙa riga ko wani abu ba haka. Da Na hannu da ake yi, ai da shi ake yi.
Na injin saƙa.
So ana kiransa tama ƙasa.
Tama ƙasa?
Tuma ƙasa.
Oh, tama ƙasa.
Ana zuba, ana ɗora shi haka.
A ƙasa yake kenan.
A ɗora shi ake yi akan ɗan farantin abinci, an zuba abinci sai a ɗan rufe.
Na gane, wato kwalliya ce dai a rufe abinci da shi.
gane ai. Yawwa, kawai dai.
Kwalliya dai, eh.
Eh, amma ana yin sa ne da irin kwarashi ɗin nan da kuke yin.
Me kwarashi?
Wani abu ne da kuke yin hula saƙa da kuke yi.
Kwarashi ake cewa.
To kwarashi, to kin ga kin gyara mu.
Kwarashi.
Eh, to
Kai ƙoƙari ai, kai ƙoƙari tun da harka ce ta mata.
Harkar ku ce.
Gaskiya abin saka zaka ci wanda ake sassaka hulan nan da shi, na gano shi dan siriri ɗin nan.
Yawwa.
Eh, na gane.
To ka zo ka ga an rufe, kin ga ai duk yana cikin abincin ma an masa wani kwalliya na musamman ne ai, duk yana daga cikin kisa ai. Ka hango wannan abincin, ka je ka ga an gyara ma gida, an yi komai face face, duk yana daga cikin wannan kisar.
Haka.
Kin gane ai. To da kuma wannan babbar tsafta ta tarba da tarba da waye, duk dai waɗannan abubuwan dai su ne dai, ba wani abu ba. Amma babban abu ne kamar yadda na gaya miki, ki ta san me ka fi so, me ba ka so.
To.
Ta gama ma komai.
Bari mu je ga masu sauraro domin mu ji ra'ayinsu, domin mu amfana su ma mu ji irin abin da za su yi. Ina ga da kai za mu fara, dan masani, mu daga layin wayar mu jiyo daga can ɗin. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Barkanku da aiki.
Yawa, barkan ka dai, da wa muke magana kai tsaye?
Kai kuna magana da Adam C unguwa uku.
To mala Adamsi.
Eh, dan mama mai robo.
Masha Allah.
Dan mama, an shiga daga ciki ne ko gwangwanin madara ne?
Wato muna jin daɗin shirye-shiryen nan naku. Yau kuna faɗakar da magunguna kuma karuwa sosai.
Haka.
A shawarar da ni dai a ya ce nake so, idan mace tana so ta ɗauki hankalin mijinta sosai,
Na'am.
ya je na ƙara santa. Ya kasance a ce matar tana da biyayya. Tana da biyayya kuma tana da tsafta kamar yadda ka faɗa ɗin nan. Idan ta ce kuma tana da yawan rukun addini haka, ba ta wasa da addininta.
Gaskiya ne.
To hakan zai taimaka wajen kai ma za ka ji daɗi a rayuwar a zamantakewar ku na aure.
Haka.
Yawwa, tashi lafiya. Na gode.
Gaskiya ne.
To.
Zan san kin gaba masa damuwa da addinin ma.
Gaskiya.
Wani ma bai damu ma ta addinin ma ko ta ba ga wannan gaba ce mai kyau.
Musamman jawalwalan da ake na yanzu.
Eh.
Ko ki ba zai ma ce tashi ki sallah ba, ko kuma ke ki ce masa tashi ya sallah.
To.
Da a cikin ku kowanne ɗaya daga ciki sai ya kula da addinin kowanne.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ma kafin ai auren ake kula.
Ha.
Ake kula, kaga wani mutum ya miƙe yana bacci, ka ta kayi ka tashe shi ya je ya sallah.
Wai
Sai ya ki tashi, abin takaici sai kaga cewa wai namijin da zai tashi ya tashi matarsa, amma ita take ta fama, take ta fama, tashi kai sallah, tashi kai sallah, sai ka ji ina.
Mai cikakken wato tunani da kuma sanin addini ne ma zai gano idan tana da addini ma ya yaba mata, ya ce kaki ai kaza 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 kaza.
Sosai kuwa.
Ya gano yayi sa'an mace.
Sosai kuwa.
Wani kawai kawai turai, kin gane al'adar mutanen can shi ɗauke kawai sai ka ganta kawai tana irin wannan shigar ma, irin shigar su ma shine zai burge ka.
Saboda ai matsalar shine Ai kakka bari a ce mace bata da sallah a harka aure. Astaghfirullah, duk da dai shi laifi laifi ne. Gara namijin a ce shine gagararre ta sai tashi akan a ce ita take uwar gidan gida, mai renon 'ya'ya, mai ba da tarbiyya, a ce ba ta da addini.
Gaskiya ne.
Kai, wannan akwai takaici.
To me yasa shi addinin shi kansa musuluncin ya ce waɗannan abubuwan guda huɗu ya hore ku da ku aure mai addinin? Saboda duk waɗancan abubuwan za a rasa su. Kin gane?
Ta.
Amma shi addini ba za a rasa shi ba.
Wannan ya ce salam anta Asma'u da ɗan masani, tabbas abin da yawa, amma ta san me yake so a gare ta, kulawa sosai da nuna damuwa da kai a ko da yaushe, da tsafta da shagwaba da iya kalamai masu kwantar da hankali. Sako daga Usman Spain Sheka layin Isa Jauro. Ya yi magana shagwaba, da gaske namiji yana so ki shagwagwabe ki zama masa cewa ai yarinya, amma ya danganta daga ina kika fara shagwabar. Ba fa gududu sai ran da ya miki aboki ya zama ba za ki fara ne ya a Allah ba za ki burge shi ba, tsanaki zai yi.
Gaskiya ne. Ai kuwa.
Ba kuma tun daga lokacin kafin ku yi aure kamata ki dan fara dan matakin haka, kina dan yi kaɗan kaɗan, amma kake zaki dai tunda ba a auren ba. To idan aka yi auren sai ki ci gaba da yi, zai tafi ne riƙe shi ki fara shagwagwabewa, ce kanki na ciwo, ce kaza, dai sai ya lallabe ki, ki zama kafa ki bar shi ya tafi sababal. Ni mamaki yake abin ma yake ban, sai kaga wani miji wai ya fita ya fita ya tafi ma, wai har mata ma wai tana can tana bacci ko tana can kicin.
Dan masani tana kici kicin girki, wa har ya fice irin da ta gani mata san ya fita ya ajiye mata wai kuɗi, kuɗin cefa ne. Ai ba abin takaici irin wannan.
Wallahi tallahi.
A ce ba wani abu da zaki haɗa shi da shi wanda zai wuni yana begenki yana mararinki.
Ke da ma kafar ki kafarsa wajen fita.
Haba, hulan nan gyara masa ita, in kika dama don kwafa masa ita, ki ce ke haka kike santa.
Sai ki Dora ta zaki ma a katukunna.
ke kaza. Eh.
Ki bi shi kina fesa masa turare, kina fesa masa turare, daga baya sai ya zo zai fitan, sai ki ɗauka ki ɗora masa, sai ya gano cewa ma eh, sai ya ga cewa ai wani shirin fim ma ake yi na musamman.
To kan gani da yan shagwaba ki da dan abubuwan ki kadan, wata kila ma sai ya tafi ya yi nisa, ki dan ɗauke masa dan wani abu irin sai ya dan buɗe ƙofa ya tafi, sai ki ce kayi mantuwa, me na manta ni mana.
Ka gani? Kin san ba mun taɓa wata magana da ke ba akan wasu matan ma za ki ga ba su iya tafiya ba. Ya kamata a ce an koya musu tafiya.
Ka ba ce Ka ce ya kamata akwai wasu mata da ka haɗa maka ce in koya musu tafiya.
Tafiya. Eh mana, to ai ku sarakan kissan ne.
Ta
Za ku
subar gazuzu za ka ce.
Ya kamata ki koya musu wannan. Ya kamata. Bari mu daga wata waya ko kafin ki karanta wani saƙon.
Gaskiya ne To shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikas salam.
To mama Safana tare da masani, barkan ku da safiya.
Na'am, barkan ka dai.
Da kuna tare da mutan Aliyu Banka tare da tawagar yan goma jar.
Na'am.
To alhamdulillah, ai mun ji ba Safana kawai masoya ma take bi amsa kan sata amsa da take ba su.
Yi mana, ai shi nan dai.
Haka ya kamata, ai ba na son su samu matsala.
Duk waɗannan abubuwan da ta faɗa haka suke, ya kamata ce in dai a soyayya ce kake so a samu yin wani, to dai sai an samu kulawa.
Gaskiya ne.
Wacce za ta samu kulawa, in dai mace za ta dinga ba mijinta kulawa akan abin da ya kamata.
Na'am.
Ta san menene abin da ya fi so. To ta dinga kiyaye irin waɗannan abubuwan. Ta ga ya za ta yi duk da za ta yi ta faranta mata wannan ɓangaren. To hakikanin gaskiya wala ko ba boka ba mala. Sai ta mallaki zuciyar shi sai ma kuwa.
Gaskiya ne.
Amma kin ga ce ana tafiya ta ga irin wannan ba wasu kalamai ba wani Ba kin ga ba ta da za ta soyayya ta fita sai ga kuma irin wannan lamarin.
Ba ladabi, ba biyayya.
Gaskiya ne.
To gaskiya ne, fatan za ku tashi lafiya. Mu dan sirri Aliyu Magasa daga tawagar yan goma jihar Kano, muna tare da ku.
To muna godiya mu da su.
Kuma dan masani ba ladabi ba biya kan ne mata magana tsegege daga tsaye.
Eh.
Me kace? Ina jin ka baban Amir. Kace me?
Ji faɗan.
A to ka dai bari dai kawai karasa dai tukunna.
Ji faɗan.
Dan Allah ta yaya za a yi a tsaye ƙerere da waye ko ya kira ta ga ta tsaya daga tsaye. Kuma akwai abin da na gaya mata ya kamata su kula da shi kullum ina faɗi. Kar a ce mijinki ya riga ki tashi.
Gaskiya ne.
Ki riga mijinki tashi daga bacci. Kullum nakan faɗi har a shirin wannan rayuwa. In ce ki rinka ƙoƙari kina riga mijinki tashi daga bacci saboda ki yi kwalliya ki yi fes. Idan kin je tashin shi daga bacci ya ganki kalkal kal yana jin kanshi. Ki tashe shi a hankali cikin hikima, ba wai tashi ba tashi tashi tashi. Kaga fa lokaci yayi fa kana ta bacci ka a'a. Yi a hankali ki kwantar da mu da ki tashi. Baban wane in sweetheart ne in hubbi ne in ma menene.
Wannan sunayen ba?
Na ce baka ji ba a dan kunnen shi a hankali ki tashe shi.
Baby ne.
Wannan kanshin na jikinki ya zama na ya doki hancin sama ko da baki tashe shi bai. Ki sa akwai mutanen da ba bacci suke irin sosai ba ko me ake za su iya ji. In dai ba irin masu dogon baccin nan ba ne. Wata ma masu dogon baccin ne ba ta tashe shi zuwa ta kwanta a bayansa. Dole zai ji da ba ta nan yanzu kuma gashi ta da To zai irin ya tashi ya yunkuro ya ga menene sai ta ce ai ga ruwan wanka an kai ga waye da abincinsa da komai ki tsare masa da komai.
Gaskiya ne.
Ya ganki amma ba wai ya riga ki tashi ba ke yake tashi kina tashi nan ya sunanta ake cewa kwantsa ta bacci ta fito nan kanki kin tsefa rabi rabi babu nan kin saka wata riga ta hambara can nan da wani kafa ki dai duk gata nan dai sai a hankali kina tashi kina ta wani irin abu ta ina ake yaka ya ba zai baya tozali da ke da kyau baya tozali da ke da kanshi kullun a burkice kina ta wani tashin wani yanayi. Duk faɗan mijinki duk zafin ransa in dai kina irin waɗannan abubuwan wallahi dole dole zai yi haƙuri dole ya sallama miki.
Gaskiya ne.
To amma ba kya yi magana ki ma ƙarfi da ƙarfi kike yi da waye ba kya sassauta magana kin kina magana kamar da kike da ƙawayenki kuna musu da maganar da ake wa miji daban take.
Wallahi
Shi yasa akwai mata da yawa da suke da kissan magana don wani iya magana ki kawai zai karɓa kawai kin gama kashe shi.
Gaskiya ne.
To yana da kyau ki iya harshen ki, harshen ki ya zama na mai taushi duk sanda mijinki zai zo sannan da zuwa an da lafiya ya gajiya ya kasuwa kai.
Na ga yau ka ji jiki, yau kaza kaza, to Allah ya bada albarka, in zai tafi Allah ya tabbatar ma da alheri, Allah ya bada halak, Allah ya kai ka lafiya, ka tabbatar ka samu mana halaliya dan mu, Allah ya yi kaza, Allah ki zama mai godiya duk abin da ya baki, duk kankanta abin, namiji yana son godiya. Na gode, na gode.
Ko da dai kin ga daman nauyi ne a kansa wanda Allah ya riga ya dora masa.
Gode mai.
To amma dai idan aka gode sai in kara muku ai.
Wannan yace salam, barkanku da safiya, shawara ta anan ita ce duk wanda ya laifi ya karɓa kuma ya bada haƙuri, hakan zai haifar da zaman lafiya. Sako daga Musa da ke garin Kura. Kaga wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. Assalamu anta Asma'u da dan masani, barka da warhaka. Wallahi ina son budurwata saboda ta iya magana wallahi. Sako daga Abba Wanka Hai. Ka ji ko? Shi budurwarsa ce ma tun kafin a shiga daga ciki ta siye shi da magana. Wani ce salam Asma'u da dan masani, barkanku da wannan lokaci. A gani na yawancin mata kawaye ke ziga su har su kai su layi su fara abin da ba sa yi. Da ku tashi lafiya, naku Yakubu Ali Gogel, sabuwar Mandawari Sheka, Kano.
Haka.
To ka ji fa kawaye, to ai kwaje za su kai ki yanzu, ai ba a batun kawaye yanzu. Wannan ya ce asalam, gaskiya anti ina so na yi irin wannan, to amma ina tare da uwar mijina da kannan mijina maza da mata shekara 28, maza mata 31 da 'yan mata, ban ɗakin mu ɗaya, kicin ɗaya, to yaya zan yi?
Haka.
Ina son a yi irin wannan. Sako daga Amina Kura. A ɗaki zaki ki, a ɗaki zaki harkokinki, ko in ya fita ki rinƙa yi masa a waya.
Haka.
Ki yi a waya, ki yi a ɗaki.
Gaskiya.
Kuma ko a cikin su ne mijinki ne, ko a gaban su ne, in kika saba, ai abin da yake damun ku shine tun farko ba ku yi ba.
Gaskiya ne.
Ai idan kina yi zai zama jiki su ga ba komai bane ba. Ai sai kin yi haka ne dan kina tare misali da sarkaki ko wani abin, ba laifi bane idan dan kin yi wa mijinki, amma akwai abubuwan da zaki yi masa ita ma ta san cewa na tarbiyya kike masa, na kuma dagiya kike yi ki samu aljannar ki.
Gaskiya ne.
Kaki irin abin rashin kunya.
To ai Asma'u, ɗazu da kika yi maganar ta zo ta tarbiye shi da waye, akwai wadda ma aka ce idan ya kawo abin ya ajiye sai ta ce ajiye shi nan, daga can fa ba daga ɗaki za ta ce ajiye shi nan. Abin fa da ya kawo. Wai ba za ma ta zo ta karɓa ba.
Wato gaskiya ni irin waɗannan abubuwan da kuke cewa wai ƴaƴanku suna hana ku soyayya ko kuma ƴaƴanku sun girma ko wani abu, dama ba kwa yi. Idan tun farko kuna yi, ƴaƴanku sun ga kuna wasa da dariya, kuna ɗan guje-guje, ku ci abinci tare, ku nuna musu cewa kai ku da su yayayye ne da ƙanne. Kar ku nuna musu irin soyayyar rashin kunya. Ke ma aikin san akwai soyayya da kin san in kin yi ta, kin san a cikin yan uwan mijinki da surukarki da ƴaƴanki kin san rashin kunya kika yi. Ke ma kin san, to ba irin wannan zaki ba. Yi masa zaki irin ta shakuwa wanda yaran da kansu zaki rinka ganin su ma da kansu ana wasan da su, su da ke baban su da ke maman, a je a ta kokaya ana ta abubuwan dariya, kaga an tashi da wannan nutsuwa, ita ma suruka abin ya taimaka daɗi. In ba kya tarere ɗanta ya za a ta ji daɗi, ta sa a ƙara miki aboki ya zama tunda ba kya so. Kin rufe, kin yi kum a cikin ɗaki. A cikin ɗakin ma duk abin su dai ba su shigo miki cikin ɗaki Sai ki sa shi ya dinka dawa da wuri.
ba. Ba su shigo ba.
Ku ta wasa kuna wa sunansa wannan carafke da ake a ɗaki.
Gaskiya ne.
Duk ba a yi ko? Wasan ya carafke.
An daina yanzu.
Wanda ya ce assalamu alaikum, barka da asuba, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Na ɗaya biyayya. Na wato na biyu abinci. Uku uwa uba tsafta. Hudu kwarkwasa. Salon taku. Na biyar na ƙarshe ka riƙe addininki, ki riƙe addininki, ka kula da abin da ya fi so. Na gode Anta Asma. Wannan saƙo ne daga Aisha Amami da ke Sharaɗa. Kin yi ƙoƙari gaskiya da zaƙulo waɗannan abubuwan kima da kika yi.
Gaskiya ne. Ai ina jin ita ma kila irin su yan kwalisan da ake faɗa ɗin ne.
Ka san wasu suna da zaki ga wasu sun gaya wasu abu, amma su sai kaga sai addu'a.
Asma'u, akwai waɗanda suke miki fatan alkhairi da wannan shiri gaba ɗaya.
To muna Kenan.
Wato akwai Tama Asaini Ciroman babban zagi na Sarkin Kano da ke Alfindiki, da kuma Ibrahim Mai Kifi Kwalwa da ke sabon titin Gaida. Ya ce yana tare da mu. Akwai Nura Sheka shi ma da ya turo saƙonsa na fatan wato alkhairi. Akwai DPO Sharaɗa. Dan kwalisa shi ma ya shigo.
Haka.
Eh, sannan akwai wato sirkar Alhaji Musini Mai Kurunkus, Hajiya Bilkisu Hawan Dawaki.
Ita ma dai da take jinjina take ɗago hannu ta ce Allah ya gaishe ki.
To akwai kwamarar na zifi shi kansa a fage. Akwai barista Lawan Lawan, yanzu na ga ya kira mu, ashe ya kira mu, ina ga yana so ya bada gudunmuwa, sai dai gobe barista za mu dora akan inda muka tsaya, kamar yadda muke ɗaukar abubuwa ɗaya bayan ɗaya domin mu fito da ilimin da yake ciki, tunda mun ga ɗaliban cikin ajin nan ba su fiye zakulo mana abubuwa ba, kuma mu muna son a samu daidaito, dole mu rinka tsayawa an yi mu tsaya mu fito da abin da za mu ƙara haskawa al'umma a cikin wannan shiri. Muna godiya sosai.
To mun gode dai Hajiya Bilkisu maman Shukura, ga sakonki na isar a wajen abin nan dan tana ta magana wallahi.
Na'am, to muna godiya sosai da dukkanin sakonnin su ga baki ɗaya da suke turo mana, Allah ya bar zumunci.
Ina ga lokaci ya riga yayi da za mu iya karkare shirin kai tsaye.
To ma sauraro, duka duka anan za mu karkare, da fatan zai amfani da abin da muka tattauna domin kawo gyara akan abin da ya shafi al'amarin aure. A madadin abokanan aiki, musamman Maryam Muhammad Usman wadda ita ce take tace shirin a yanzu.
Haka.
Sai kuma abokiyar aiki Khadija Rabi Indabawa, har da Nafisa Ahmad da Bahari Isa. Sai jagoran tiritiri da zaurawa Tijjani Abubakar Alfindiki, da kai kanka dan masani wanda a hannu guda kuma kake sada mu.
Haka.
Asma'un Kano da Jigawa Universal autarku a cikin tafiyar. Nake cewa a ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Ma assala.
Na aure ta,